Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. So da buri, kashi na 31. Da farko da ya ga gidan, ya ɗauka wataƙila ko saboda kyau ne, da kuma ya ganta. To, ba laifi tana da kyau, amma kyan nata bai kai a ce kamar Arshad ya zubar da kansa ƙasa ya zo nan ba. Sai ya fara tunanin wataƙila nutsuwa da hankalinta da tarbiyyarta ne ya jawo hankalinsa gare ta. Amma a ƙasa da awa ɗaya, ya fahimci kwata-kwata yarinyar ba ta da nutsuwa da kalar tarbiyyar da ya kamata a ce Arshad ɗin ya so ta. So menene ne? What is he up to? Saboda ya san ko giyar wake ya sha ba zai taɓa tuntuɓar grandpa akan auren wannan yarinyar ba. Sai dai ko ya yi auren a ɓoye, ko ya siya musu gida kafin auren, ko kuma ma kwata-kwata ba aure ne ya kawo shi wajenta ba. Dan ya lura yarinyar in dai za a bata kuɗi, to da alama za ta yi komai ma. A ran shi kuma sai ya ce amma Arshad ai ba mai bibiyan mata ba ne. Wata zuciya ta ce mishi kai dai kawai ka ga mutum ka ƙyale shi. Baka san me yake aikata a ɓoye ba. Murmushi kafin ya ce koma dai menene, na san yana da muhimmanci ga Arshad. Ni kuma na yi alkawarin sai na lalata komai insha Allah. Amma yarinyar nan anya ko zan iya tolerating ɗinta? Ko dai kawai mu dinga waya ina turo mata da kuɗi? Dan gaskiya she's not my type. Amma kuma anya za ta yarda da ni yadda nake buƙata ba tare da ina zuwa mana haɗuwa ba? Da wannan tunane-tunanen ya ja mota shi ya gaba. Cike da farin ciki Jalila wadda take ji kamar an tsinda mata a aljanna ta shiga cikin gida. A tsakar gida ta tadda Umma da alama ita take jira. Ko ƙarasuwa Jalilan bata yi ba, Umma ta hango waya hannunta da kuɗin. Tana zuwa ta buɗe baki za ta yi magana kenan Umma ta rufe bakin ta ja ta ɗaki. Har da rufe ƙofa bayan sun shiga, wai don duk kar a jiyo su. Abin da bata sani ba, su Sakina kan ba masa cikin gidan. Dan tun safe Khadija ta kira su, ta ce dan Allah su zo ita da Huda, za su taya ta zaɓar kayan da za ta yi amfani da su a bikinta. Suna shiga ɗakin ƙasa-ƙasa Umma ta ce mata ya kuka yi da shi? Baki ye? Ta yi magana tana kallon hannun Jalila kafin ta saka hannu ta karɓi wayar ta hau jujjuya ta. Ajiyar zuciya Jalila ta sauke, sannan ta jefar da mayafinta akan gado ta nemi guri akan kujera ta zauna. Kafin ta ce ba Arshad ba ne, wai ƙaninsa ne, sunan shi Awwal. Da mamaki Umma take kallanta kafin ta ce ikon Allah. Me ya ce miki to? Me ya kawo shi? Arshad ɗin ne ya turo shi? A'a, wai ce mini wai Arshad ɗin aure zai yi, wai an zaɓa mishi wata a gida. Shi kuma Awwal ɗin wai yana so na ne zai aure ni. Sannan wai in yi shiru kan in magana da Arshad ɗin ko menene? Ni dai ban gane ba gaskiya. Ikon Allah, shi ne abin da Umma ta ce, kafin ta sake cewa to alhamdulillah ai. Ta nufi wardrobe ɗinsu mai ɓallalliyar ƙofa, wajen kayanta ta hau bincika da alamun akwai abin da take nema. Cike da son jin ƙarin bayani Umman ta matso kusa da ita ta ce Jalila, ki jiyo ki min bayani yadda zan gane, dan ni san ban fahimci zancen ki ba. In ce dai ba Hudan zai aura ba ko shi Arshad ɗin. A'a, Jalilan ta amsa, ta ƙara da cewa kina jin fa na ce miki a cikin gidansa aka zaɓa mishi matar. Yadda na fahimta, kamar ma fa bai gaya wa ita Hudan ba har yanzu. Wata iriyar dariya mugunta Umman tai sannan ta ce Allah ya ƙara. Sai wani faman hura hanci suke yi su ala dole yarsa za ta auri mai kuɗi. Ai ga irin ta nan. Sai kuma ta ɗan yi shiru kamar mai tunani kafin ta sake cewa ikon Allah. Wani hannun ga Allah baiwa ne. Ki ga fa babu yadda ban yi da ke akan ki fita ku haɗu da yaron nan ba, amma Allah bai yi ba. Yanzu fa da tuni ke ce zai yaudara ya gudu ya je ya auri wata, kina ji kina gani. Dama ni fa an daɗe ana gaya min cewar in kwanta da hankalina, ba mijinta ba ne ba. To amma shi wannan ɗin, in ce dai shi mai kuɗi ne sosai shi ma ko? Ko Arshad ɗin ya fi shi? Jiyowa Jalila wadda ta nemo layinta da kyar a ƙarƙashin hargitsatsin kayanta ta yi, tana murmushin tambayar. Sai da ta amshi waya daga hannun Umma ta ƙarasa ta zauna akan ya galgalalliyar kujerar ɗakin ta fara neman inda za ta saka layin a wayar, tukunna ta fara magana. Ai Umma, ba wai Arshad ɗin ne mai kuɗin ba. Ina ga kamar babansa ne fa mai kuɗin. Domin kuwa shi ma wannan Awal ɗin, yadda kika ga Arshad to haka yake. Da haɗaɗɗiyar motar, da gayin, da yanayin turancin. Duk kina gani kin san ya tsima a naira. Kin ga fata jikinsa kuwa? Ta fi hannun shi laushi, kamar. Shiru Jalilan tai ta daina ƙoƙarin neman inda za ta saka layin a wayar, kamar tana tunani. Ta miƙe ta je inda Umman take tsaye, kamar ta ce Umma, gani nake kamar ɗan iska ne wannan ɗin. Ina shiga mota fa ya hau riƙe min hannu. Gaba ɗaya ma ni sai na kasa sakewa da shi sosai. Kuma ni Umma har ga Allah Arshad nake so. Ina ga gara kawai ki san yadda zaki kawai a fasa auren nashi. Dan ni ya fi kwanta min a rai.
Shi wannan Awal ɗin gaskiya jini na bai ɗauke shi ba. Wataƙila ma fa kin ga ɗan iska ne. Idan ya zo kar in sake fita ko? Har fa matsa min hannu ya dinga yi. Kallanta Umma ta na 'yan daƙiƙu kafin ta yi ƙasa-ƙasa da murya ta ce mata, Jalila, anya kin san ciwon kanki kuwa? Idan kika kuskura kika yi wasa da damar ki, wallahi ki kuka da kanki. Ta yaya aka samu kika yi saurayin ma? Ki ga fa yaron nan, wannan shine zuwansa na farko, amma kalli abin arziki. Ta yi magana tana nuna waya da kuɗin da Awal ya bayar. Sannan ta ci gaba da cewa, su hudan kika san me suke yi? Ni dai a gani na dan dai riƙe hannu ga wannan yaro mai arziki ba laifi ba ne. Yanzu fa rayuwa ta sauya gaba ɗaya. A matsayina na uwarki, ina mai baki shawarar ki samu ki lallaba ko ta halin kakani a samu a auren nan. Mu ma mu samu mu ji daɗin rayuwa a dama da mu. Kina gani dai ga yayanki can a kulle, wanda na tabbatar inda a ce wasu hamshakan masu arziki ne, wallahi da tuni sun sake shi. Ki tashi ki tsaya wa kanki Jalila. Junaidu yanzu sai ta Allah, wanda kin san shine yake taimaka mana da kuɗi. Kuma na san kin san ba don kuɗin da yake bani ba, da tuni yanzu bana cikin gidan nan. Jiya ban yi isasshen bacci ba. Tunani kawai nake ta yadda zan biya Malam Yusuf kuɗin aikin da yake ta bi na. Dan har ya fara yi min tuni. Sai gashi Allah ya duba mu ya kawo mai ba mu. Amma shi ne kike ƙoƙarin ki mana bakin ciki ko? Ni dai ban ce ki je ki yi abin da bai dace ba. Amma a iya tunanina da wayo riƙe hannu ba matsala ba ce. Tana gama faɗin hakan ta hau dudduba ɗakin. Can ta rarumo mayafinta tana faɗin, bara ma ki ga in tashi in je gida. Akwai magana da ya kamata mu yi da Baba Laraba. Kin san an ce da zafi zafi akan daki ƙarfe. Shiru ta ga Jalilan ta yi kamar mai tunanin wani abu. Hakan ya sa ta koma ta zauna a kusa da ita, ta dafa ta ce, ki kwantar da hankalinki, komai zai tafi daidai, ki cire wani Arshad a ranki. Allah na tuba, me zaki da mayaudari? Abu na biyu kuma, kin ga masu kuɗin nan sun fi mu iya shige-shige. Idan muka ce za mu raba auren shi da wancan ‘yar uwar tashi, tsaf sai ‘yan kuɗaɗen mu su ƙare tas. Don haka kawai ki yi abin da yake mai sauƙi. Kin ji ko? Har za ta miƙe sai kuma ta ce, yanzu shi ɗin wannan ina ya ce ya ganki? Sannan shi Arshad ɗin ya aka yi mishi magana ki? Ni fa ban gane komai ba gaskiya. Ki fahimtar da ni ta yadda zan yi wa Baba Laraba bayani dalla-dalla. Tsaki Jalila ta ja sannan ta ce, wallahi Umma yadda baki fahimta ba ni ma hakan take. Samsam ban gane me yake nufi ba. Da ɗan faɗa Umma ta ce, kuma biki damu da ki tambaya ba? Kanki yana ta rawa? Umma wai so kike in dizga kaina ne? Na faɗa miki da turanci ya ta bayanin shi, kuma irin mai saurin nan fa. Kina ji kin san irin na turawa ne. Shi yasa na ce miki shi ma akwai arziki, dan daga ji ba a ƙasar nan ya karatu ba. Yanayin nasa kalar turancin ma ba irin na su Junaidu ba ne. Gashi shi ma kyakkyawa, fari tas kalar hutu. To shi kenan, bara in je mu gani. Umma ta yi magana tana gyara mayafinta, sannan ta ɗauki wayarta tana ce, alhamdulillah, wayata za ta huta. Shegen malamin mas mai son bati? Saura kuma in jikin kira shi da wannan wayar. Ke, ni ki ma fita a harkar shi, dan yanzu kan kin fi ƙarfin shi. Dariya Jalila ta yi, ita ma ta miƙe tana cewa, wallahi kuwa ummata. Bari ni ma ki ga yanzu in je gidan su Jidda, su ne masu manyan wayoyi, in ba su sa min sim ɗin, dan ni na kasa. Sannan in ɗan saka caji. Ina ga ya manta bai haɗa min da cajar ba. An jima ina kiran shi zan ce ya taho min da ita idan zai zo. Kar in manta. Haka nan suka fice a gidan. Umma ta yi gidansu, ita kuma Jalila ta nufi layin gidansu wacce ta kira Jidda. Umma na zuwa gidansa ta tara ana faɗa da Baba Laraba da Kasimu da Anta Amarya. Ganin irin zagi da cin mutuncin da Kasimu yake Baba Laraba a tsakar gidan, gaban yara da ita kanta Anta Amarya, ya sa Umma ta ja Baba Laraban suka shige ɗaki, suka bar su suna ta rashin mutuncinsu. Umma ji take kamar ta yi sufa ta dira akan Anta Amarya ta ci ubanta, amma kuma tsoron kar ta janyo wa uwarta saki ya sa kawai ta ja bakinta ta yi shiru. Ta san duk bala'in ta Kasimu ya dama ta ya shanye. Yanzu nan zai musu abin da ba su taɓa tsammani ba. Suna shiga Baba Laraba ta sa kuka. Cikin kukan take cewa, Sadiya, wallahi ubanki ba ɗan halak ba ne. Saboda Allah dan ya ga yanzu amarya ke bashi kuɗin kashewa, shikenan sai in zama bola. Wani irin gata ne ban yi mishi ba. Shi fa ya karya ni a sana'ar tawa saboda yadda nake bashi kuɗaɗe na kyauta da bashi. Amma yanzu dan ya ga bani da shi shikenan na zama banza kenan. Da gangan fa yarinyar nan za ta takalo ni da faɗa. Ina tankawa shikenan zai shigar mata su tusa ni a gaba da cin mutunci tsofai tsofai da ni. Ajiyar zuciya Umma ta sauke kafin ta matso ta share mata hawayen, sannan ta ce, ki yi haƙuri, ki ƙyale su, ki daina shiga harkarta. Komai za ta miki kar ki kula ta. Ki kwantar da hankalinki, in dai na haifi ‘yar halak, to wallahi sai ta bar gidan nan. Dama ai babu ce ta sa muka barta muka zuba mata ido ko? To yanzu Allah ya kama na mafita. Nan ta zayyano mata zancen Awal da Jalila da kuma magana auren da Awal ɗin ya zo da shi da magana auren Arshad.
Duba ta bar komai ba. Murmushi Baba Laraba ta hauyi, sannan ta sa hannu ta goge ragowar hawayen fuskarta kafin ta ce, yanzu ba gwara hakan ba? Ai sai sun fi jin ciwo yanzu akan a ce a raba su tun farko. Abin da nake ta gaya miki kenan tun lokacin da aka ce mana ba mijinta ba ne ba. Wannan ranar nake kwaɗayin gani, ke kuma duk kika bi kika ɗaga hankalinki, kika gaza nutsuwa ki fahimce ni. Akan yana kawo mata abubuwa kuma ita tana fita Jalila na zaune. Yanzu to ba gashi ita ma Jalilan Allah ya kawo ba? Murmushi Umma tai kafin ta ce, ai dama babu kin san an ce duk abin da babba ya hango, yaro ko kan dala ya hau ba zai gani ba. Yanzu menene abin yi? Dan idan muka yi sagegeduwa da su Maryam suka yi, to fa mu ma haka na iya faruwa da mu. Kuɗin hannunta da aka bata kin taho da su? Cewar Baba Laraba. Umma ta kama baki kafin ta ce, ni kin dan san halin Jalila da shegen san abinta. Yanzu ma ina lura da ita sai wani kafa kafa take yi, wai dan ka in ce ta bani. Shi yasa na ƙyale ta, sai mun je kwanciya tukuna zan mata wayo in karɓa. Kin ga a ciki ma sai ki samu na jari. Ya kamata kam. Shi ne abin da Baba Laraban ta ce, daga nan suka hau ƙulla yadda za su yi da Awwal, Kasimu da Anta Amarya. Tun azahar, sai bayan magariba tukuna su Hudan da Sakina suka baro gidan Baba Talatu suka nufi gida. Kuma tun azahar ɗin suna tare da Anta Zainab wadda suka zo ita da ‘yarta Khadija, amarya, ana ta shirye-shiryen biki. Yarinya tana son Hudan sosai. Sai faman sako da take a cikin lamuran bikin, Anti Zainab kuma tana gwasale ta. Har sai da Baba Talatu ta ɗan tsawatar mata. Ganin haka ne yasa Hudan ta miƙe ta shige ɗakin Baba Talatu ta bar sa a nan. Tana shiga ta hau video call da Arshad. Sai da aka kira magariba tukunna suka yi sallama. Suna shiga ɗakin suka ƙarasa da sauri wajen mama, sakamakon hangota da suka yi kwance tana da ƙunƙune cikin bargo. Dama sun fita sun bata tana ɗan zazzaɓi da ciwon kai. Sakina na zuwa ta sa hannu ta taɓa goshinta. Aiko a rikice ta hau salati. Kafin ta shiga cewa Hudan ta zo maza, su tafi su nemo a Daidaita Sahu a kai mama asibiti. Ko kuma su kira Ummu. Dan jikinta ba ƙaramin zafi ya ɗauka ba, wanda hakan ya sa gaba ɗaya suka rikice lokaci guda. Da kyar mama ta lallaɓa su suka haƙura suka bari akan sai gobe da safe za su kai ta asibitin. A cewar ta ciwon nata is not that serious. Tsimman ɗan kwali suka jiƙo suka hau daddana mata jiki. A hankali ta fara jin zazzaɓin yana sauka. Da haka ta miƙe ta nufi bayi domin yin alaula. Bayan ta idar da sallah ne ta jiyo ta kalle su, kafin ta ce, kika ce ɗazu Arshad ya ce zai zo, kuma na ga ba ku dawo ba. Sakina ce ta karɓe ta hanyar cewa eh, ya kira waya. Wayayen nashi da za su zo tare ne ba shi da lafiya. So sai gobe za su zo insha Allah. Kamar mama ba za ta ce komai ba, sai kuma ta ce ɗazu na ji kamar yaro ya shigo yana cewa wai Jalila ta je in ji Arshad. Kamar ƙarfe nawa? Hudan ta tambaya tana ɗan kallon mama. Wajajen 5 dai haka, zuwa kafin magariba na ji ta shigo. Murmushi Sakina ta kafin ta ce iskancinsu ne kawai. Maybe wani abin nasu ne suke son kullawa. Amma ya Arshad bai ma taɓa ganin Jalila ba. I don't even think ya san ma da existing ɗinta. Ko kin taɓa gaya mishi akwai Jalila a gidan nan ne? Ta ƙara she magana tana kallon Huda. A'a, shi ne abin da Hudan ta ce, sannan ta ɗora da cewa tun wajajen 4:30 ma muke video call da shi, sai da aka kira magariba tukunna muka kashe. Jinjina kai mama ta yi alama cikakkiyar gamsuwa da zancen nasu. Daga nan ta miƙe ta gabatar da sallar isha don har an fara kira. Da kyar ta ɗan taɓa abincin tazarcen da suka yi tun rana. Shi ma kuma dan Sudan sun takura mata ne, daga nan ta bi gado. Su Hudan kuwa ba su kwanta da wuri ba. Dan bayan sun yi sallah sun ci abinci, sai da suka ɗan tattauna akan bikin Khadija, wanda da farko Hudan ta ce ba za ta je ba. Sai da Sakina ta yi mata tuni da yadda amarya take ƙaunata, tukunna ta yadda suka bari akan za ta je ɗin, amma ba za ta je har Kaduna ba, da yake a can za a yi bikin. Ta yarda dai za ta je wurin da Baba Talatu ta haɗa a nan Kano, saboda jama'arta bayan an kawo ta an dawo Kano. Za kuma ta je buɗe kai gidanta, amma gaskiya ba za ta je har Kaduna ba. Ta san mama ba lalle ta barta ta je can ɗin ba. Don haka za su yi zaman su, idan an dawo Kano sai su je event ɗin Kano. Haka nan Sakina ta haƙura, dan ta ga Huda ta riga ta kafe akan bakata. Kamar yadda Umma ta yi zato, bayan ta koma gida, sai da suka kai ruwa rana tukuna Jalila ta yadda ta bata rabin kuɗin, kuma dan ta ji Umman ta ce akan Anwal ɗin ya ta kawowa sannan ya turo da wuri za a yi aiki. Ba dan haka ba, da ko ba za ta bayar ba. Daga nan ba su yi barci ba, sai da Umma ta kokkoya Jalila ɗabi'u da dabarun karɓar kuɗi a hannun shi. Arshad na gama waya da Huda, ya miƙe ya alwala magariba ya fito da zumar zuwa masallaci. Ga mamakin sha inda ya bar Aslam a haka ya fito ya same shi. Ya ƙarasa inda yake da sauri ya zauna a kusa da shi. Yana kalla yadda jijiyoyin kanshi suka furfuto waje, idanun shi suka yi wani irin ja.
Abin har ya bashi tsoro. A hankali Arshad ya shiga lallashin shi, yana kwanta masa da hankali, yana bashi baki. Aslam bai iya ce masa komai ba don ya kasa magana ma. Ji yake kamar ya ɓintake zuciyar shi da kanshi ya jefar sakamakon azababban ciwon da take mishi. Da kyar ya samu ya iya haɗa kalaman, ya ce, "Jira ni in yi alwala mu tafi masallaci." Yana gama faɗin haka ya miƙe ya ciki, bai daɗe ba ya fito, daga nan suka fita daga sashen. Sai da suka yi sallar isha tukunna suka dawo. A falon ƙasa suka samu Momi, da kyar Aslam ya iya tsaya ya gaida ta, daga nan ya hau jero mata tambayoyin tun yaushe, me yasa ba su gaya mishi ba. Shiru mamun tai don ba ta da amsa da za ta bashi. Ganin haka yasa ya ce bara kawai ya je ya samu grandpa, don dole ne ma a nemo wani option ɗin. Saboda ba zai yiwu a ce da shi da mahaifiyar shi su dawwama a haka ba. Ba zai yiwu ba. Duk ya biya har gitse. Idan ka gan shi muddin kana da saurin kuka to sai ka koka. Da kyar mami ta samu ta lallaba shi ta hanyar ce mashi shi ma grandpa ɗin bai gamsu ba. Yana nan yana shirin ganin best neurologist na kaf duk duniya a dalilin case ɗinta. Sannan grandpa ɗin ya ja musu kunne akan kada su bari Aslam ɗin ya ji magana. Yanzu idan ya san ya ji, ba zai yi duba da ai Awal ne ya faɗa ba. Ta san haɗa su zai yi gaba ɗayansu ya ci ƙaniyarsu. Tunda shi dai ya san iyakar iyaye ne kawai suka san da zancen. Don haka wani a cikinsu ne zai faɗa a Awal ɗin. Ya yi haƙuri ya kwanta da hankalin shi don Allah. Ko ya sami grandpa ko bai same shi ba, dole ta san sai inda ƙarfin shi ya ƙare wajen nema Momi lafiya. Samun nashi kuma da yake shirin yi kawai matsala ce zai jawo su Abba, Dad, Daddy da ita da su Mom. Ya yi ta addu'a a samu dace, addu'a ce tafi dacewa, ba wai tado da case akan case ɗin rashin lafiyar ta ba. Mara lafiya baya buƙata hakan. Da kyar Aslam ya haƙura da kuma taimakon kalaman Momi masu ƙarfafa gwiwa. Sannan bata bashi ba, sai da ta bashi full hope akan samun sauƙin momin, bi iznillah. Duk da hakan dai bai wani sake sosai ba. Hakanan shi kaɗai sai ya zauna ya shiru ya ta tunani throughout, abin tausayi. Wasan ɓuya kuwa gadan-gadan ya ɗaura ɗamara yi da Momi. Dan kayan sama Arshad ya sa ya je ya ɗauko ya kawo masa shi gidansu ɓangaren Arshad ɗin. Saboda jikin nata ya motsa wannan karan sosai. Kamar ta san ya zo, wanda haka ne ya sa da Momi ta yi mishi tayin ya koma can ɗin, sai kawai ya tattara ya koma. Za su ke zama da Arshad ɗin a ɓangarensa. Gwaggo Asabe kwata-kwata bata so hakan ba, amma gudun kar ta sake ɗaura mishi wata damuwar akan wadda yake da ita, ya sa kawai ta amince ta bi shi da addu'a. Yau da safe suna tashi ya shirya ya je gaida su Mom da Ummi da Grandma. Sai wajen ƙarfe 3 na yamma tukunna ya samu ganin su Daddy da Abba. A hakan ma yau sun dawo da wuri kenan. Daddy aiki ya mishi yawa, har Sunday sai ya je office. Abba kuma akwai kamfanin su shi da Aslam ɗin da suke son buɗewa, wanda shine abin da ya fitar da shi. Ya kuma sa ya zama busy these days. Sun ji surprise ɗin kuwa, dan kawai ganin shi suka yi. Sun yi matuƙar jin daɗin hakan ba ɗan kaɗan ba, Daddy har da ‘yar ƙwallasa. Bayan sun gaggaisa ne aka hau hira yaushe gamo. Daga nan kuma Abba da Aslam ɗin suka hau tattauna akan kamfanin nasu, wanda za su buɗe nan da ‘yan kwanaki ƙalila. Sai yamma suka rabu bayan sun yi sallar la'asar tare. Da kyar da su ɗin goshi, Aslam ya yarda zai raka Arshad wajen Huda bayan mami ta saka baki. Babu yadda Aima bata yi akan aje da ita ba, amma suka ƙi. Haka ta haye sama tana ta kumbure-kumbure, mami na mata dariya. Tana ganin fitarsu ta yi murmushi a ranta ta ce, "Bara ku dawo. Lokacin da zan bugi cikin Aslam ma ya faɗa min komai akan yarinya ba za ka sani ba. Tunda na ga Awal ya kasa." Arshad ne yake tuƙin. Aslam na gefe yana sanye da top mai gajeren hannu maroon kala da ɗan ratsa-ratsan blue black a jiki, sai jeans blue black. Ya yi kyau sosai duk da kuwa simple dressing ne. Arshad kuma shadda ce a jikinsa, yanayin ɗinkin zamani mai mugun kyau, kalar ruwan zuma. Ya murza zanna bukar wadda ta sake fito da ainihin kyawun fuskarsa. Da baƙin agogo da takalmin fata kalar shaddarsa. Kaɗan-kaɗan yake jin Aslam da hira har sai da ya ga ya ɗan saki fuska. Dan idan akwai abin da baya son gani shine ya ga Aslam ɗin a irin wannan mood ɗin. A ƙofar gidan ya yi fakin kafin ya zaro waya ya nemo layinta a recent kira da ya yi. Ya ce suna waje. Da mamaki Aslam yake kallon shi kafin ya ce, "Arshad, kana da isasshen hankali kuwa? Baka ji shawarar da na baka ba ko? Kar ka cuci yarinyar mutane. Kar ka ɓata mata lokaci. Ka san ko bayan ran grandpa ba lalle ne auren nan yiwu ba. Dan na san mami won't allow it. I know her too well." Murmushi kawai Arshad kafin ya ce, "Don't worry, I already have my plan. Ka bari kawai lokacin yayi." Da ɗan faɗa Aslam ya ce, "What plan? Who are you planning on deceiving? Parents mu? Ko su yarinya?"
Dan dole sai an yi deceiving one of two ɗin nan kafin tukunna auren nan ya yiwu. A jiya zuciya Arshad ya sauke kafin ya ce, "I love her. Sosai. Ba zan iya haƙura ba, Aslam. Kar ka damu, nothing will go wrong. Insha Allah." Wannan karan a arziki Aslam ya ce, "How will?" Ganin ba shi yake kallo ba, ya sa shi ma juya yana kallon inda yake kallo. Ko ba a faɗa mishi ba, ya san ita ce Huda. Ya jima yana kallonta, kafin da kira ya samu ya iya janye idanunsa daga kanta. Dan kafin ta ƙaraso Arshad ya buɗe ƙofar ya fita. Sai bayan kamar minti 20 haka tukuna Arshad ɗin ya buɗe mota ya leƙo. A zaune ya gan shi ya kwanta da kanshi a jikin seat. Ya lamshe idanun shi kamar mai bacci. Murmushi kafin ya ce, "Ka fito mana, ka zo ku gaisa." Jinjina kai kawai Aslam ya alamar to, ba tare da ya jiyo ba ko ya buɗe idanunsa. Gana haka ya sa Arshad ɗin koma tare da mai da murfin mota ya rufe. Sami ya fi da ran Aslam ɗin zai fito, don kusan minti 30 kenan da ya mishi magana. Gashi ya san suna sauri ne saboda suna da appointment da Khadija, girlfriend ɗin Awal ta kamfani, wadda ta yarda da kyar za ta gansa a yau, misalin ƙarfe 6 na yamma ba tare da Awal ɗin ya sani ba. Haka ya sa kawai ya fara yi wa Hudan sallama bayan ya kalli agogon hannun shi ya ga lokaci. Kamar za ta tambaye shi ina baƙon, saboda ɗazu ya ce mata ba shi kaɗai ba ne. Kuma har cewa ya bara ya leƙa ce ya fito su gaisa. Tarƙa shi. Ga dukkan alamu dai Hudan ta fara fuskantar ƙalubalen dangin Arshad. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.